Aƙalla so biyu gwamna a jihar Zamfara yana barin jam'iyyar da yake yana komawa wata jam'iyya. Manyan 'yan siyasa da yawa suna barin jam'iyyoyinsu suna koma wasu jam'iyyu. Amma dai al'adat a siyasance, shi wanda ka hita shi ka ba da sanarwar ni na hita. Don ai ba kai da ka ba da sanarwar cewa na anshi wani ba, kai ne ka hito mashi ba. Shi ka ba da sanarwa, amma kila akwai abun da suke tsoro wanda yasa suke bi suke taka tsantsan da su ayyana da kansu, sai an kyasta, ai an ga jinin ya bayyana sannan a aiwatar. Allah ya kawo wani al'amari na hitarsu su koma can, duk da yake hitar ma da tsoro an kai ta. Menene tsoro? In har ta tabbata, don jita jita ce muka ji ga hitar, in har ta tabbata ga hitar, to ita wannan hitar da tsoro an kai ta. Mi a tsoro ciki? Ga tarihin duniya, ga tarihin a bar jam'iyya, bar wannan jam'iyya zo wata jam'iyya, mai barin jam'iyya ka ba da sanarwar na bar jam'iyya. Amma su yau abinda mun ka ji labari in ya tabbata, shugabannin ita waccan bako jam'iyya da za su koma, su sun ka ba da sanarwar cewa mun anshi bakuncin su wani, babu wakilin su ko guda wurin. Su ba su wurin, babu wakilin su wurin, shugabannin waccan jam'iyyar ne. Don haka
Jigawa, Kano ga Kaduna har Katsina da ka hau lafiya. Allah ya hukunci za ku karewa lafiya. Na gwamna Matawalle gaida Musa.
To madalla. Jama'a masu sauraron mu gida da waje, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da farin cikin kasancewa tare da ku kai tsaye a wannan tasha ta Gold City FM a cikin wannan shiri Daga Bakin Mai Ita. To alhamdulillah, a yau a daidai wannan lokaci muna tare da mai girma sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC mai kula da jihohin Arewa maso Yamma, Honorable Musa Mai Lafiya Mada. Ranka ya daɗe, barka da zuwa a daidai wannan lokaci.
Barka ka dai, Suleiman.
To alhamdulillahi, mai girma sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC mai kula da jihohin Arewa maso Yamma yana tare da rakiyar mai girma babban sakataren ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, ƙwararren malami Alhaji Kabiru Attahiru. Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Akwai kuma babban sakatare na ma'aikatar kula da lafiyar dabbobi da bunƙasa su, Muhammad Aliyu Alkali, da Principal Samba Secondary School, Musa Yahaya Fela. Malam Musa, barka da zuwa. Da kuma Honorable Abdulwali SSA. Honorable, barka da zuwa. Da kuma ɗaya daga cikin abokan aiki na, Honorable Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi SSA. Barka da zuwa.
Barka da zuwa.
To alhamdulillahi, ranka ya daɗe, wannan ziyara ko kasance a cikin wannan shiri kusan za a iya cewar ita ce shiga ta uku tun bayan da duniya ta ji cewa kai ne sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC ya kula da waɗannan jihohi na Arewa maso Yamma. Ka yi wannan ne kusan a iya cewar wannan mataki ne an ba wanda kusan zai iya zuwa ya yi magana kuma ya isar da saƙo na jam'iyyar APC yadda ake so, da ma ainihin isar da saƙon daidaita hulɗa tsakanin 'ya'yan jam'iyya da jam'iyya da kuma shugabannin da ke mulki. Muna sake maka barka da zuwa a daidai wannan lokaci.
Na barka ka dai, Suleiman.
Na.
Na godiya.
Na. To alhamdulillahi, kamar yadda na soma bayani, a yau na san tsarabar da yawa take, duk da yake ka sake iske mu cikin wani yanayi na jin daɗi da murna a bisa kulawar da gwamnati take da mu, musamman wajen isar da saƙo na al'umma a wannan jiha. Ban san ina saƙon da za ka fara isarwa ba kafin mu tsunduma tsunduma cikin wannan shiri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. باسمك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Suleiman, kamar yadda na zo na same ku, kamar yadda ka ce kuna cikin farin ciki, kuma na ga dalilin farin cikin ku.
Na'am.
Can baya Dama dai nan gidan gida ne da kawaiyen gida ne na yaɗa labarai, amma ta fuskar ba da saƙo na gani da ji, wato talabijin. Kuma akwai na'urori waɗanda suke aiki, aka zo kuma aka ɗebi wani sashi aka gina tashar FM, wadda ita ce muke magana a cikinta, wadda hoɓɓasa ce ta gwamnatin mai daraja Gwamna Bello Muhammad Matawalle, Barden ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, Muhammadu Bello, jikan Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Ita wannan tasha ta FM dama ai zan iya cewa kamar wani zakaran gwajin dahi ne a cikin hoɓɓasar gwamnatin mai daraja Gwamna Bello Muhammad Matawalle a kan shi sha'anin gudanar da yaɗa labarai. To amma duk da haka, can baya abin da muka sani, waɗancan tsofaffin kayan aiki da kuke aiki da su, musamman injinin wucin gadi, tunda gwamna ya sa sabbin kaya, amma kuna aiki da injinin wucin gadi wanda tsohon abun nan shine irin wancan babba wanda ya yi ma tashar yawa, kuma ɗawainiyar shi ta yi ma tashar yawa. Yanzu gashi kun samu na daidai da zamani, dole ku yi murna. To ni ma ina taya ku murna, amma na san wannan ba komai ba ne ga mai daraja gwamna, fara gani kun ka yi don ku 'yan lelen mai daraja gwamna ne. Na'am.
Na'am. To alhamdulillah, idan muka diba tun bayan kammala zaɓen shugabanni a matakin jihohi da kuma matakin ƙasa wanda aka yi kwanan baya, kuma cikin iyawar Allah ka kasance shugaba a ɓangaren watsa labarai mai kula da waɗannan jihohi na arewa maso yamma a matsayin sakataren watsa labarai. Akwai tsare-tsaren da jam'iyya ta fito da su na ganin cewa an ɗinke an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan waɗanda suke ganin ƙila an samu saɓani nan da can, an zo an haɗe, ko kuma masu shari'a nan da can sun tai sun jaye domin ganin cewa an fuskanci ƙasar ce gabaki ɗaya da samun nasarar jam'iyyar da shugabancin ƙasar. Ba mu sani ba ya zuwa yanzu kusan wace rawa kuka taka ganin cewa wannan ƙuduri na ita uwar jam'iyya ta ƙasa ya tabbata.
Suleiman, al'amarin ai bayyane yake. Idan kana bibiya za ka ga jawabin bayan taro da na rubuta na hannunta ga manema labarai. Mitin namu na farko a matsayinmu na zaɓaɓɓun shugabanni waɗanda ke kula da shiyyar arewa maso yamma, mun tattauna ne akan ƙoƙarin da za mu yi mu a namu mataki ma, kamin a je maganar uwar jam'iyya ita gabaki ɗaya, na ganin cewa jihohin da muke da matsala. Ba ka haɗa jam'iyya irin jam'iyyar PD, jam'iyya irin ta APC, idan ta cika ta bunƙasa, ka same ta kowa yana jin cewa an yi mishi daidai. Sai an samu duk inda dambu ya yawa, to sai an samu inda man bai kai ba. Don haka sai an samu wanda ka jin cewa shi ba a yi mishi abin da ya kamata a yi mishi ba. Amma fahimta hanji. Ƙila idan aka zauna teburin shawara aka samu fahimta, aka samu daidaito, zai iya fahimtar matakin da anka ɗauka, shi kuma za a iya fahimtar shi, shi ma matakin da ya gani an ɗauka mishi ba daidai ba. Inda anka cimma daidaito sai a zo a zauna a sasanta. To shine abu na farko da muka fara ɗaukan mataki a matakinmu na jagorori a yankin arewa maso yamma na ita wannan jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC, cewa za mu iya ƙoƙari mu daidaita al'amura, amma kuma baka da yadda za ka yi, wanda ka yi kai ya ƙi yiwuwa, ba yadda za ka yi sai ka ƙyale shi. Amma dai za mu iyaka ƙoƙarinmu. Bisa wannan su ne matakai waɗanda mun ɗan samu tarnaƙin azumi da an kammala azumin nan, yana ɗaya daga cikin manyan ayyukan da suke gabanmu a cikin jihohin arewa maso yamma guda bakwai da muke da su, akwai kamar uku zuwa huɗu waɗanda adda ɗan kace na ce, wanda ke matsala ce ta cikin gida, abu ne da za a zauna 'yan uwa mu yi shiga tsakani a matsayinmu na jagorori, mu ga yadda za a yi a samu daidaito. Na'am.
To idan muka diba duk a cikin waɗannan jihohi, sai in ji kamar ya kamata a ce a irin jihar ka ta Zamfara, ban ji ka yabo nan ma duk da ake ganin Kamar a ire-iren wannan mataki kusan ya fi bayyana bayyane a faɗin wannan ƙasa, ganin yadda ake ta ƙoƙarin a tankwafa a zo a yi abin da ya kamata.
Na'am, wato Suleiman, ita jihar Zamfara, alhamdulillah, kasancewa ta ɗan jihar Zamfara babu abin da baƙo garin. Ina jin mu biyu ne daga cikin jagororin wannan yanki na arewa maso yamma wanda muka hito daga jihar Zamfara, wanda da ni da shi wanda shine organizing secretary, Honorable Salisu Uba Tsafe, babu wani abu baƙo gare mu game da abun da yake shine matsalar cikin gida jihar Zamfara, wanda da farko muna tunanin in mun zauna zaman da za mu yi na bayan sallah, wanda za mu fuskanci matsalolin da za a gyara. Tunda tsare-tsaren, akwai tsare-tsare da muke da su waɗanda za mu gina daga ci gaban da ke akwai, mu ga me muke iya ƙarawa ya ƙara kyautata ci gaban da ke akwai. A ɗayan ɓangare, inda matsaloli suke, a yi ƙoƙari a ɗinke su. Muna tunanin matsalar mu ta Zamfara tana cikin matsalolin da za mu fara azawa ga tebur. Mu riga kowa ƙoƙarin jawo hankalin sauran 'yan uwanmu shugabannin na ya za a shigo gaba ɗaya, mu shigo a kawo ɗauki, mu ga yadda an kai aka gyara matsalar jihar Zamfara. Don ita harkar siyasa, kamar yadda nace ma, shi gishiri ne na siyasa a samu saɓanin fahimta a cikin siyasa. Dole ne wannan sai an yi shi. Sai dai ina riba take, shine za a zauna a dubi ya za a yi a koma kan teburin shawara a samu fahimta. Wanda yake wani lokaci sai an samu mutanen da suke shiga tsakani sai a samu fahimta. To, sai ga shi yau mun wayi gari da wasu labarai. Ita magana ta gaskiya, duk wanda za a ce maka wannan jagora ne, ya taɓa jagoranci, ya samu wani bagire da ya yi shugabanci kan shi, to sai ya samu mabiya. In ka goge wannan tare da shi, ba ka yi ma kanka adalci ba balle shi. Sannan a sha'ani na jam'iyya ba za ka so a ce ka rasa mutum guda ba. Balantana wani wanda kila yana da nashi mabiya gwargwadon nashi abun nan, gwargwadon iyawa. Sai dai kamar yadda na faɗa maka, in kai iya ƙoƙarin ka wurin ƙoƙarin shawo kan matsala, ya zama cewa abun da kake ƙoƙarin yi bai samu ba, sai ka bar ma Allah nashi iko, akwai abun da Allah ka nuhi. Ko ba haka ba? To yau mun tashi da sabon bayani wanda ke duk da har yanzu ni, mu a matsayinmu na jam'iyya, da ni kuma a matsayina na ɗan jam'iyya, ina kallon abun da huska guda biyu. Sabida mun samu bayanin cewa akwai wasu waɗanda su ne muke tunanin ai su ne suke jin cewa suna akwai wani abu da ba su gamsu da shi ba cikin tahiyar da ake yi. In an zo an zauna, za a san yadda za a yi a fuskanci menene matsalar ku, ku kuma nan gehen menene matsalar ku, sai mu ga a matsayin mu na shugabanni menene muke iya shigowa da shi. Kai yi hankuri daga kaza da kake nuhi, dawo tsakiya. Kai ma yi hankuri daga kaza da kake nuhi, dawo tsakiya, sai a haɗu tsakiya. Kai ka samu wani kaso na buƙatar ka, baka samu wani kaso ba. Shi ma wancan ya samu wani kaso na buƙatar shi, bai samu wani kaso ba, sai a samu daidaito. Don bai yiwuwa a ce kowa ya samu abin da yake so. In dai hulɗar al'umma ce, sai ka dibi maslahar ka, ka dibi maslahar al'umma. In ka ce maslahar ka kawai kake nuhi, to ba al'umma kake nuhi ba. Ko ba haka ba? To sai muka samu wannan sashe, muna jin jita-jita cewa wai sun ma bar jam'iyya. To abun in ka dube shi ta wasu huskoki, za a ga cewa to ai shi sha'anin Ubangiji akwai hikima ga duk abin da ya yi. Don da ka zauna da mutum cikin gida yana yaƙa ka ta ƙarƙashin ƙasa, to ƙara ya tunga gehe guda, ka san yaƙin za ku yi gaba da gaba. Ina jin ya yi maslaha gare ka, shi ke ya yi maslaha gare shi. Saboda kana can kana yaƙin waɗanda su ake ce ma 'yan adawa, sannan kuma nan cikin gida ana nan ana yaƙin ka ta ƙarƙashin ƙasa. To ƙara mutum ya koma gehe nai, ka koma gehen ka ku ja daga, ka san shi ne abokin yaƙin. Maimakon kana kallon ɗan uwanka ne nan. Sai dai ni a nawa ɓangare, na tausaya ma ita waccan jam'iyya da sun ce sun koma. Saboda sha'ani na Ubangiji, akwai wasu abubuwa na darussa da za ka iya kallo cikin al'amuran da suke gudana daga abun da ya faru Akan ita jihar Zamfara da kuma ita wannan jam'iyya tamu ta APC a zaɓen da ya gabata na shekarar 2019. Ka san akwai abin da Allah ka nuhi. Duk abin da ya kamata a yi an yi. Duk nasarar da ya kamata a nema an nema. Amma Allah ya yi nashi wa'azi. To akwai wani abun nan, akwai wani hukunci na Ubangiji. Don haka waɗannan mutane da sun ka koma wancan jam'iyya, wallahi tausayi ita jam'iyyar take bani. Because a tawa fahimta.
Mai girma sakataren watsa labarai.
Na.
Mu ɗan waiwaya baya kafin kawo a irin wannan gaba.
Na. Na.
Na san ai lokacin da aka yi ta ire-iren waɗannan zama, zuwa shi mai daraja gwamna ya ziyarci su waɗannan mutane a gidajensu.
Na.
Bin umarnin uwar jam'iyya da shugabanni domin ganin cewa dai an zo an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ɗin.
Na.
Da kuma matakin da ita uwar jam'iyya ɗin ta ɗauka daga baya-bayan nan zuwa wajen taro na ƙasa, har zuwa zaman shi mai girma shugaban ƙasa da sauran waɗansu shugabanni.
Na.
Kana ganin kila rashin gamsuwa ne da irin waɗannan, koko akwai wani mataki kai da kake ganin hasashen suka ɗauka da suka ganin shi ne mafita?
To, gaskiyar magana, za ka yi mu'amala da mutum ka fara kyautata mishi zato. Mun kyautata musu zato.
No.
Sai dai akwai abin da nake faɗi.
No.
Ina jin ko kan wannan bagire na faɗe shi zai kai sau biyu.
No.
Mai daraja gwamnan jihar Zamfara kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Honorable Dr.
No.
Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya gwada dattako. Saboda ba kowane shugaba ba ne za ka samu yana iya jin cewa ya kamata ya cire jin shi ne babban, ya je ya nemi maslaha da kai ne ba ya aika ba. Kamar yadda ka ambata cewa mai daraja gwamna ya tafi, ba wanda ya sa shi. Shi dai ya je da kyakkyawan manufa na neman ku kun ce Zamfara kuke nuhi, ni ma Zamfara nake nuhi. To in abin da kuke haɗi nake haɗi gaskiya ne, mu aje duk bambance-bambancen mu, mu zo mu haɗu, mu yi ma Zamfara aiki. Jam'iyya ga dai yanzu ko ba komi cikinta muke, ni cikinta kuke, ni ma cikinta nake. To ku zo mu yi ma Zamfara aiki. Bisa wannan shi a matsayin shi na gwamna, abin da su ba su yi ba baya sanda suna da dama, ya yi tattaki, ya same su gida cikin wuni guda ya yi maya biyu. Kamar yadda na ambata baya, a wani zama da muka taɓa yi a wannan bagire, ya je ɗaya daga cikin su jagororin wancan ɓangare da suke da nasu ibdi'a'i, aka samu ba a samu ɗaya ba. Amma suka yarjejeniya ɗayan zai zo zuwa dare a sake haɗuwa. Bai ce ku zo gidana ba, bari in sake dawowa inda kuke. Mun zo mun zauna, ok, ga shawara. Ni dai ga buƙata ta, ku zo mu yi ma Zamfara aiki. Ga buƙatuna, ni an naku buƙatu, ga namu buƙatu. Ok, to yanzu dai kowa ya aje a yi shawara. In kun ƙara shawara ku, ku tuntuɓe ni. To inda za ka gane cewa Allah na da wani abu da yake nuhi da al'amarin. Shi ne gwamna, kuma shi ya same su. Babu gazawa. Wannan shi ne shugabancin. Amma su da sun ka tashi ba da ansa da suke cewa za su ba shi ansa, maimakon su tuntuɓe shi da ansa da lokacin ba da ansa ya yi, sai ba su tuntuɓi gwamnan da ansa ba.
No.
Ka fahimta?
No.
Sai suka koma Abuja, sai sun ka kira taron 'yan jarida, sai sun ka ba da ansa ga 'yan jarida. Kuma ba ansa, ok, mun yarda da abun da ya zo, a'a, ba mu yarda da abun da ya zo buƙata da shi ba, ba mu yarda da ƙudurin da yake da shi na mu zo mu haɗu ba. Shi ne ansa da sun ka tara 'yan jarida sun ka bayar. Ya iyakan nashi. Duniya ta shaida, Allah ya shaida, ya iyakan nashi. Don haka yanzu mu ya rage shi ne ya ba su da dubararsu. Kamar yadda nake faɗi, ai dubararsu ba ta hitar da su. Saboda sun yi dubara shekarar 2019 sun gama, ta hita? Ba ta hidda su ba. Ni abin da na kaddarta shi yasa nake cewa akwai hikimar da Allah yake nuhi. Na kaddarta Allah yana wani hukunci ne a kansu bisa wani sakaci da sun kai. Ko babu komi mu ɗauki matsalar da Zamfara take ciki kaɗai, mu ɗauki halin da Zamfara take ciki da wasu matsaloli da sun ka goya baya banda hitattan matsalar. Yanzu mu ɗauki matsalar jefa Alƙur'ani cikin masai, ya gashi ana yawa cikin daji.
Da hidda shi warƙa-warƙa ana zubarwa kan hanya. Duk ya faru cikin jihar Zamfara kuma cikin mulkin su. Ba mu tuhuma, ni a nawa matsayi ban tuhumar su lokacin da suke mulki, ban tuhumar su da hannu wurin aikata wannan abun. Amma hukuncin da Allah ka yi musu kan wannan, ni abun da nake tuhuma, Allah yana hukunta su kan sakaci. Su Allah ya ba jagoranci, su Allah ya ba damar ɗaukar matakin dole sai an bari. Hwaɗa da jidali da hidda kunhon baki da sun kai lokacin yaƙin neman zaɓe ba su yi kashi 1 cikin ɗarin shi ba kan an taɓa littafin Allah. Sannan ibdi'a'in su sadda suna neman mulkin addinin mu, al'ummar mu, babu abun da ya sha wahala cikin mulkin su kamar addinin da al'ummar. Ita ɓangaren al'ummar, duk wanda a ɗan jihar Zamfara ya san sadda 'yan Zamfara da sun ka matsu har waƙoƙin matsuwa suke yi, riƙe ƙwarai kaza kaza da sauransu. Babu wanda ya sha wahala, babu wanda an ka tagayyara. Lokacin su aka samu wannan matsala ta rashin tsaro a jihar Zamfara, wanda yake tana jaririya suna iya kashe ta, sun kai sakaci. Ɗaya rana an kashe mutum sama da 300 'yan Galadima, shi kai ne gwamnan wannan lokacin ya sallaci gawa sama da 200 lokaci guda. Kuma ya ƙare ya yi hwaɗa a kan mi sun kai taro na kare kansu. Al'umma sun sha wuya. Addinin kuma babu wani abu da yake da girman Alƙur'ani a cikin tsari na addinin Musulunci, don shi ne saƙon Ubangiji zuwa gare mu, su ne kalaman Allah Maɗaukakin Sarki zuwa gare mu. Ya zama cikin lokacin su ana wulaƙanta Alƙur'ani, babu abin da sun kai sai ma a yaga Ƙur'ani a zuba cikin masai, sai a same su sun haya jirgi sun bar ƙasar. Ba ni tuhumar su da hannu ciki, amma sakacin su ya sa, a tawa fahimta, ya sa Allah yana musu hukunci. Duk dubarar da sun ka ƙulla sai Allah ya walwale ta, sabida wannan sakaci da sun kai, suna da dama hanawa sun ƙi su yi, kuma shine abin da ya kamata su yi. Mai daraja Gwamna Bello Matawalle da ya zo ya samu dama daidai wannan gaɓar, an so a yi lokacin shi, amma makaranta ta farko da an ka fara gwada a yi lokacin shi ɗin, rufe makaranta ya yi don ba ta da unhwani. Kuma ya ɗauki mataki ga makarantun nan da ake yi, ya ɗauki mataki ga wuraren da ake tuhuma ana yi, kuma ya ba da umarni na baka wanda yake magana shi doka ce, cewa in an ka samu mutum da yawan wannan ya ba da dama a kashe shi, shi a shari'a Musulunci dama. Kamar yadda jihar Zamfara ta yi suna da shari'ar Musulunci, ko an bari ai. To ba mu san wani abu ba, mun shaidi sadda sun kai haƙilo har da cewa za su jagoranci zanga-zanga. Ba su jagoranci zanga-zanga ana kashe mutane ba, ba su jagoranci zanga-zanga ana yaga Ƙur'ani ba, amma za su jagoranci zanga-zanga kan biyan buƙatar su ta siyasa. To ba addinin ne gabansu ba, ba al'umma ce gabansu ba, buƙatunsu ne na siyasa ne gabansu. Shi yasa ƙila yanzu Allah ya kawo wani al'amari na hitarsu su koma can, duk da yake hitar ma da tsoro an kai ta. Menene tsoro? In har ta tabbata, don jita-jita ce muka ji ga hitar. In har ta tabbata ga hitar, to ita wannan hitar da tsoro an kai ta. Me a tsoro ciki? Ga tarihin duniya, ga tarihin a bar jam'iyya, bar wannan jam'iyya zuwa wata jam'iyya, mai barin jam'iyya ka ba da sanarwar na bar jam'iyya. Amma su yau abin da mun ka ji labari in ya tabbata, shugabannin ita waccan baƙo jam'iyya da za su koma, su sun ka ba da sanarwar cewa mun anshi baƙuncin su wani, babu wakilin su ko guda wurin. Su ba su wurin, babu wakilin su wurin, shugabannin waccan jam'iyyar ne. Don haka ta yiwu in wata wuta sun ka hango ta cinno masu su ce ba mu ce ba. Don haka shi yasa ni har yanzu matsayin wannan cewa sun hitar a wurina jita-jita ce. Ban tabbatar ba, ina ba da, ina faɗi, ina maimaitawa a matsayina na ɗaya daga cikin jagororin jam'iyya, ba zan ji daɗin mutum guda ya hita ba. Amma wanda zai tsaya cikin mu ya yaƙe mu, wallahi zan ji daɗi ya bar mu mu je mu yi yaƙin gaba da gaba.
Ya zama ƙa'ida sai an sanar da ku a matakin ƙasa ko a matakin shiya, kila kafin ficewar, ko dai akwai wani tsari?
Ko ba a sanar da mu ba, ya tai shi mai hitai ya faɗi da kai ne, sai mu samu tabbacin ya hita. Ko ba haka ba? Amma wanga bayani na wani ya zo ya ci ari bakin ka ci ma albasa, ai tsoro ne.
Na'am. To baka dibin yana cikin wani tsari ko matakin na farko, na biyu har zuwa na uku?
Ko wani irin mataki ne. A gare ka aka ji. Ba gare su farau ba barin jam'iyya zuwa wata jam'iyya. An yi ba adadi, an yi fiye da shurin masaki a ƙasar nan. A jihohi daban-daban da ita kanta jihar Zamfara. Aƙalla so biyu gwamna a jihar Zamfara yana barin jam'iyyar da yake yana komawa wata jam'iyya.
Manyan 'yan siyasa da yawa suna barin jam'iyyoyinsu suna koma wasu jam'iyyu. Amma dai al'adat a siyasance, shi wanda ka hita shi ka ba da sanarwar ni na hita. Don ai ba kai da ka ba da sanarwar cewa na anshi wani ba, kai ne ka hito mashi ba. Shi ka ba da sanarwa, amma kila akwai abun da suke tsoro wanda yasa suke bi suke taka tsantsan da su ayyana da kansu, sai an kyasta ai an ga jinin ya bayyana sannan a aiwatar. Wannan kenan.
To baka
A sannan ɗayan ɓangare, wa'annan mutane, akwai ɗayansu wanda shi ba mu da haufi in ya ce ya hita yau muna jin cewa eh, ya hita, dama baƙo ne daga waccan jam'iyyar ya zo. Ɗan takara ne a waccan jam'iyyar, bai samu biyan buƙata ta ba, ya biyo ya dawo jam'iyyar mu ta APC, ya samu biyan buƙata ta, kuma ya dawo yana faɗa ma jam'iyyar mutuwa, kuma ita ta busa mai rai a siyasance bai da rayuwa. Ita ga jam'iyyar da yaka ce mu jam'iyyar mutuwa, ita ta bashi rayuwa a siyasance, bai taɓa rai ba. Ya yi takara wata jam'iyya, ƙwarin wata bai ci ba. A maganar wai ya ci zaɓen, ya yi takara na ɗan majalisar dattawan Najeriya, bai ci runwate ba. Ba magana ake ya je ya ci ita kujerar da yake nema ba a waccan jam'iyyar. Sai da ya zo ga jam'iyyar, a siyasance ita ta busa mai rai, ita ta same sheda ta siyasa. Ya koma yana hawan mumbari da yake butulu ne. Kuma siyasa ta abu guda ne, bai da wani abu ga siyasa banda surutu. Baki ne, surutu ne kawai siyasa, kuma yanzu mun shirya ya waɗi, za mu zo mu waɗi.
To baka ganin a irin wannan turjiya ko kuma ana a irin wannan mataki na ɗaya zuwa na biyu, kila wuya ku a matakin wannan shiya ko ga ƙasa ku ga ya kamata kila a dawo a sake fahimtar juna a kai?
An saba samun saɓani a siyasa, ba komi ba ne, a goge jini a koma wasa ake cewa. In an samu wannan bagire babu damuwa. Kamar yadda na faɗa maka, ita jam'iyya babu wata jam'iyya da ka so rasa mutum guda. Amma har yanzu ina maimaitawa, da ka zauna tare da ni kana mina hita ta ƙara, ka koma gehe guda ka ja daga in ja daga, in san faɗan za mu yi da kai gaba da gaba, in ta kwakwai hannun riga ta ka ta kwakwai hannun riga ka mu ba mu ta iska. Ya fi daɗi gare ni da ka zauna nan ina kallon kana tare da ni, muna musabiha da juna, muna runguma juna, runguma ta soyayya, muna kallon juna yan uwa, kana min zagon ƙasa da baya. Ka fahimta?
Na'am. To masu sauraron mu, kai tsaye tare da mai girma sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC mai kula da jihohin Arewa maso Yamma, Honorable Musa Mai Lafiya Mada. Mai girma sakatare.
Na'am.
Idan muka diba a wannan karni, abun ya zama hannu biyu.
Na'am.
Ana ƙoƙarin ganin cewa an magance matsaloli a matakin ƙasa domin an samar da zaman lafiya da ci gaba, kuma sha'anin siyasa na kunno kai.
Na'am.
Na san akwai matakan bayanan da shugabanni a matakin ƙasa suka yi, har da shi mai girma shugaban ƙasa, ƙoƙarin ƙasa ta zauna lafiya, saboda haka a yi ƙoƙari a yi abin da ya kamata domin ganin cewa an taimaka ma juna domin a tafi bai ɗaya. A irin wannan mataki yanzu ga waɗannan jihohi kusan shi za a fuskanta gadan-gadan.
Na'am.
Ban san irin matakin da kila kuka so ma ɗauka ba ko shirye-shiryen ɗauka domin ganin cewa an samu nasarar da ake buƙata da ganin cewa an fuskanci al'umma ba wai harkokin siyasa ma gadan-gadan ba irin haka nan.
Suleiman, bikin magaji bai hana na magajiya. Ita siyasa ba za ta hana a fuskanci al'umma ba. Fuskantar al'umma ba za ta hana a yi siyasa ba. Tare ma suka tahiya. In ba a yi su tare ba, abun zai je gurgunci. Ka fahimta? Saboda shi tsarin shugabancin wanda ke ba da dama a fuskanci al'umma, sai an yi siyasa ake samun shi. Ka fahimta? Don haka kowane za a yi shi ko kuma ana kan yi shi gwargwadon abin da ke yiwuwa. Idan ka duba ɓangaren fuskantar al'umma, na faɗa maka zamana na ƙarshe nan wanda daga gare shi sai yau na sake dawowa, cewa da ba irin mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun aka samu ba a matsayin gwamnan jihar Zamfara, halin da an ka isko jihar Zamfara cikin shi, to da ƙila jihar ba ta zaunu ba ko da ba haka ba. Misalin da zan baka, ni ina cikin ɗakin da aka yi wani taro da ake ce ma transitional brief ranar 28 ga watan 9, 28 ga watan 5 na shekara ta 2019, ranar jajiberin hannunta mulki ga mai daraja gwamnan Bello Matawallen Maradun. A gwamnan wancan lokacin ya gayyace shi a ofishin shi, ya hannunta mashi kundi na Yawwa.
Free transition. Na'am.
Aka kira wannan taro transitional brief, wanda kamar su daga nan sun yi handing over, don ba su halarci taron handing over ba na ranar 29. Cikin jawabin shi, shi gwamnan na wannan lokacin ya faɗi wata magana. Duk da cikin maganganu ne ya yi maganar da mutane ba su fahimce ta ba, amma da yake akwai record, in ni faɗi waɗanda ka saurare yanzu su bincika record. In ma ba su bincika ba, ni ina da record ɗin, zan hitar da shi. Wasu suna cewa ya ce bai bar bashi ba, babu inda ya ambata cewa bai bar bashi ba. Hikima ya yi wanda sai fahimta hanji. Masu fahimta sai sun ka kaddarta cewa ya ce bai bar bashi ba. Abun da yake faɗi, ya ce ina da labari mai daɗi gare ka, ina da labari mara daɗi gare ka. Labarin mara daɗi shine yanzu haka halin da ake ciki, asusun gwamnatin jihar Zamfara kulle yake daga kotu. A kalamai ne ya ce har na fara tuhuma ko kai ka sa kotu. Yana ce mai daraja gwamna Bello Matawalle kenan, ka sa kotu ta ruhe, amma sai na ga babu dalilin da zai sa kai mai haka. Ko da na bincika, wasu ne 'yan kwangila sun ka je kotu, kotu ta ruhe muna asusu. Na so in yi albashi kamin in wuce, amma bai yiwu ba. Don haka mai daraja gwamna Bello Matawalle ko da ya anshi jihar Zamfara da kullallen asusu ya anshe ta, mataki na farko kenan. Labarin da yake son ya faɗi mai daɗi shine sai yake ce mai labari mai daɗi shine ban bar ma bashin banki ko na naira ba. Bashin banki. Ba duk bashi bai bari ba, bashin banki. Ka ji hikimar da ya yi wadda ita ce ta ribaci waɗanda ba su fahimta ba suke cewa ya ce bai bar bashi ba. Abin da ya faɗi shi nashi kalamai ba za ka iya kama shi da ta ban bar ma bashin banki ko naira ba. In kana son ka ce ya yi ƙarya, sai ka je banki ka bincika akwai bankin da ka bin jihar Zamfara bashi. In ka same shi sannan ka ce ya yi ƙarya. Amma iyakar bashin banki. Ina basosan da ya ciwo hannun gwamnatin tarayya, bail out, Paris Club da ire-irensu. Ina basosan 'yan kwangila? Ina basosan kuɗaɗe da aka anso daga kamfuna masu ba da bashi irin na ƙasashen waje? Muna da record ga hannu da sa hannun duk wani mai sa hannu daga jihar Zamfara, inda sun ka ci bashin dala miliyan 500. Sa hannun masu sa hannu daga jihar Zamfara a madadin gwamnati ga wannan, akan wannan bashi, ba ga banki sun ka anshe shi, ga wani kamfani na ƙasashen waje, ina jin ko kamfanin Faransa ne ko wani abu mai kama da wannan. Wanda ya sa hannu, kwamishinan kuɗi da kwamishinan shari'a na jihar Zamfara a wancan lokacin, su suka sa hannu ga wani an san wannan bashin na dala miliyan 500. Duk irin wannan basussuka suna nan ba a biya su ba. Kuma su ne sun kasa duk ɗan Zamfara ya shaidi sadda kotu ka sa a tare motar jihar Zamfara ga titi, ta yi hukunci a biya an ƙi biya, ta sa a tare motar jihar Zamfara ga titi a anshe ta, ko a isko wani dukiya ta gwamnatin jihar Zamfara a anshe shi a sayar da shi walakanci a biya waɗanda ka bin bashi bashi. Kuma har ya sauka ana wannan. Ko da gwamnan Bello Matawalle ya anshi mulki, ya samu cewa ita jihar Zamfara kadarorinta da suke Abuja, Kaduna suna hannun kotu, sai da ya bi hanyoyi an ka shiga wata sabuwar yarjejeniya, an ka rage wani bashi, sannan an ka cimma yarjejeniyar duki kadarorin na jihar Zamfara ne su dawo hannun jihar Zamfara, sannan ya samu damar ma ya masu gyara. Ka fahimta? To ire-iren wayannan nauyi da yake saman wuyan shi mai daraja gwamna, al'amari ne da zai sa idan ka duba in ba a samu jajirtacce ba, ko da za ka ji mutum ya teburin mai shayi ana hira cewa gwamnatin ba ta da alƙibla, ba alƙibla ba ta da ba. Gwamnati shi ko da yake yaƙin neman zaɓe, ai ba shi yake riƙe da gwamnati ba. Abinda gwamnati take samu daga Abuja shi ya sani, ba abinda annan ƙasa illar da sun kai ba su hitar da ita ba balle a sani. Sai da ya zo ya anshi gwamnatin sannan ya ga illar. Don haka duk abun da ya ce zai yi a lokacin yaƙin neman zaɓe bisa yaƙini na cewa muna samo kaza daga Abuja ya yi shi. Bai san sun ma riga sun gurgunta ba. Yanzu sama da naira miliyan 1,000 da miliyan 900 ake cire ma jihar Zamfara duk wata daga source. Me aka ce ma source da Hausa? Daga can tushe. Kamin kuɗin su kawo cikin asusun jihar Zamfara an cire su. Duk ko da za su zo kuɗin ga albashi kusan naira miliyan 2,000 da yake yi duk wata. Jihar Zamfara da take da allocation ɗin da bai wuce naira miliyan 4,000 ba, ko miliyan 3,000 da 'yan kai, ko miliyan 4,000 da 'yan kai ba da yawa ba, in an samu kuɗi da yawa. An cire maka miliyan 1,000 da miliyan 900 tun daga Abuja an cire masu, ba su zo kuma dole sai kai albashi, ko bai taɓa gaza albashi ba. To.
To wani lokaci sai an kamo nan, an kamo can, an kamo nan. In ba a samu ƙwararre irin shi ba, gwamnatin ma da ta yi tsaye an rasa gabanta, an rasa bayanta. Saboda halin da iskota sun kassara gwamnatin, sun gurgunta ta, sai an yi tada kafaɗan gwamnati. To wurin ƙoƙarin tada kafaɗan gwamnati, ba don yana jarumi ba, ya san makama aiki, ya daɗe cikin mu'amala. Kamar yadda na bayyana ma cewa ya daɗe cikin mu'amala, tsohon malamin makaranta ne, tsohon ma'aikacin gwamnatin tarayya ne, kuma ɗan siyasa ne da ya yi gwagwarmaya cikin siyasa kala-kala, tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne, tsohon kwamishina ne, da sauran ire-iren waɗannan abubuwa.
To shi yasa ai sau da yawa mutane ke ganin cewa ana cewa Dodo Dodo, amma kuma kila yanayin nashi na yadda zai kila mai da maganganu ko tursasa ko waɗansu abubuwa, sai aka same shi kila mutum ne kamar mai tattausan murya. Ba mu sani ba kila ko a nan gaba wata riga za ta sake wankewa.
Kamar yadda na ambata ma kwanan baya, Malam Muhammadu Bello ya koma gida. Dodo kwana ya kai. In sun yi rashin arziki sun ta kai da dodo kwana, sai su ga aikin dodo. Dama ba dodo ba ne na cutar da al'umma, a dodo ne na azzalumai. In ka ji taken da ake yi in an hita wuraren yaƙin neman zaɓe ko wurin manyan taruka, ai za ka ji ana cewa dodo 'yan wawa. Su wane ne 'yan wawa? Su ne da sun ka kasa jihar Zamfara ga tebur, sun kai mata fata-fata, sun ka kwashe, sun ka zuba cikin aljihunsu, daga su sai 'ya'yansu. Mantuwa gare mu, sun kira mutanen jihar Zamfara kaji ana watsa musu tsaba. Sanda suna riƙe da mulkin, kaskanci babu wanda ba su yi ma talakan jihar Zamfara ba. Yanzu ne da suke son kuma goyon bayan talakan jihar Zamfara ne suke tunanin ƙila idan sun ka dawo sun ka ɗebo abun da sun ka haƙƙin mutanen jihar Zamfara da sun ka yi stashin sun ka tara, sun ka ci gaba da watsa mutanen jihar Zamfara, tun da kajin ne sai su mance. To mutanen jihar Zamfara ba kaji ba ne, ba mu mance ba, ba mancewa za mu yi ba. In ma mutane sun mance za mu tuna musu. Babu abu guda, alƙawari guda ne ma kaina ne. A wannan bagire da nake ba zan yi ƙazahi ba, amma duk abin da an kai gaban ido na an kai shi. In an mance za mu tuna ma al'umma mi an kai, wani cin mutunci sun kai ma al'umma sada suna da dama. Za mu tuna ma al'umma sanda suke faɗa muna mu dubi idon su mu gani. Sun yi kama da masu haɗuwa zaɓe. Allah ya dubi idon su ya kada su zaɓe bayan sun ce sun ci zaɓen.
To yanzu mai girma sakatare, mu tashi daga jihar Zamfara mu fuskanci sauran jihohin da ke nan.
Na'am.
A irin Kano, Kaduna, Sokoto, Kebbi da sauransu.
Na'am.
Da ma ita jihar Zamfara ɗin ba mu sake sanyo ta.
Na'am.
A kamun ludayin shugabanci yanzu ba mu san abin da kuka gani ba da tsare-tsaren da kuka yi domin ganin cewa kun ƙara ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa na lunka abin da suke yi domin cimma burin ita uwar jam'iyyar APC ta ƙasa.
Na'am, Suleiman, akwai abubuwan da ake bayyanawa ga duniya kowa ya jiya, akwai abin da baka faɗi, baka shirin yaƙi kuma abokin gaba na can gehe guda.
Na'am.
Ka faɗa mai na sau makami kala kaza, ina da gariyo, ina da adda, ina da wani ne, sai ya sau bindiga.
Na'am.
Ka fahimta? To amma mu da igwa da igwa igwa da komi muna da na fuskanta abokan adawa.
Na'am.
Sannan tanadi, mun yi tanadi. Mataki na farko dai kamar yadda na faɗa maka, inda sulhu ka yiwuwa, bi iznillahi, bi izzatullahi, bi quwwatihi, za mu iya kai mu wurin sasanta inda matsalolin nan suke. Jiha uku ne muke da su. Don yanzu Zamfara ba ta ko cikin jihar da matsala, in jita-jita da mun ka ji ta tabbata. Dama matsala ta cikin gida ce muke iya barkewa, ba muke iya ɗinkewa, ba mu iya ɗinke matsalar kada ɗan adawa. Ɗan adawa yana can wuri ne, dama shirin yaƙi ɗaya gare mu tsakanin mu da shi. Matsalar mu ta cikin gida ce, ba matsala ce ta 'yan adawa ba. To in sun koma adawa, fine. Shikenan matsalar Zamfara, amma za mu ma rubuta mun hidda Zamfara cikin jihohin da adda matsala. So sauran jihohi uku da adda matsala, inda gyara ka yiwuwa za mu gyara. Wanda ya nisa bai jin kira kuma za mu dai iya kai mu. Wanda bai jin kira sai mu ban mu Allah iko ne.
To ga inda aka Na'am.
Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, bayan haɗin kan jam'iyya, abu guda za mu haɗi. Shine siyasa waga ta wanga lokaci siyasa ce ta matasa. Magana a tara mana babbar riga a shige gaba ana fankama ba ita bace. Ita jam'iyyar APC ta yadda jagorori dattawa da suke cikin jam'iyyar APC su zauna suna gwada ma matasa, mun ga jiya, mun ga yau, ga inda ya kamata ku bi, ga inda ya kamata ku bi. Mu za su ingiza gaba. Kuma dama in ka diba, babu wani abu a duniya, buɗe idonka, Wanda ya ci gaba ba tare da gudunmuwar matasa ba. Duk da addinin Islama matasa na gina shi. Su Sayyidina Aliyu, ka kalli shekarunsu, sadda sun ka gina matasa, sadda sun ka kare martaba da mutuncin addini. Babu wani abu guda na ci gaba a duniya ko menene wanda ya yi tasiri kuma ya daɗe yana tasiri wanda ba da matasa an ka gina shi ba. To jam'iyyar APC ta ba mu cikakkar dama mu matasa. Don haka za mu zanki komawa ga tsohi, muna abun nan da ake cewa za mu koma shan nono, za mu koma ga dattawa su aza mu ga hanya, ba za mu yi gaban kanmu ba. Mu da tun asali masu biyayya ne, to ba za mu yi gaban kanmu ba. Za mu koma ga dattawa su aza mu ga hanya, suna muna tahe suna faɗa mana inda ya kamata mu yi abin da mun kai daidai, sun ka ce okay, kun yi daidai nan wurin, kaza ku gyara, kaza za mu gyara shi nan take. Amma dai sauran bayanai, shirye-shiryen da muka yi, kai ma kanka baka yi ma kanka adalci ba ka ce mu baje shi ga teburin ga nan wanga dandali ga duniya cewa okay, su abokan adawa suna can suna nasu shiri, mu haɗa musu mun shirya kaza. Su dai jira su ji ta inda za mu kada su.
Na'am. To idan muka diba yanzu damana na soko kai.
Na'am.
Ko kuna kunno kai a sha'anin gwagwarmaya na siyasa na kunno kai, ita ma damana ce.
Na'am.
Daidai sa'ad da kowa kila zai dibi wurinsa, kila da ya ganin wani ya riƙe, to bari ya ƙoƙari ganin ta ya zai ƙwace wurin nan.
Na'am.
Na san da an sallah ce kusan abin da za a tsunduma ki kenan a siyasance a faɗin wannan ƙasa.
Na'am.
Wani kira ko kuma jan hankali za ka ga 'ya'yan jam'iyya ganin cewa an zo an bi abin da ya dace, an yi abin da ya dace, an yi kuma haƙuri da abin da tsari ya zo domin ganin cewa jam'iyya ta samu nasara ta matakai daban-daban?
Na'am, ita jam'iyyar APC ai ba ma ko ni sai na yi kiran ba. Ita ta riga ta gama yi ma kowa adalcin da ya kamata ta yi mishi. Ina jin a Najeriya jam'iyyar APC ce ta yi bagiri ko ta fara yin bagiri. Cikin shugabanci dole sai an sa masu buƙata ta musamman. Cikin shugabanci banda shugabanni a matakin ƙasa, shugabanni a matakin yanki, shugabanni a matakin jiha, shugabanni a matakin ƙaramar hukuma da shugabanni a matakin mazaɓa. Jam'iyyar APC ta ce ita a nata a cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC har matakin runwa akwai shugabanni. Yana nan cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC, ba a bar kowa waje ba. Ba kamar sauran jam'iyyu ba, daga mazaɓa sun tsaya. Sannan jam'iyyar APC ta fuskanci ƙungiyoyi, ta san da ƙungiyoyi, ta yi musu rijista a jam'iyyance, waɗannan ƙungiyoyi namu ne. Ta ba kowa dama. Kira na farko ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda bai je ya yanke katin shi ba, ana cikin lokacin yankan kati, ya je ya yanka. Wanda adda iyalin da yanzu sun ka kawo shekarun yin zaɓe, ya yi tabbatar cewa sun samu kati na zaɓe. In lokaci ya yi, muna kira gare su, su kalli ƙudurora da aga jam'iyyar APC na kyautata ma al'umma, su yi ma kansu adalci. Kamar yadda muka anshi jihar Zamfara cikin yanayin da muka anshe ta, haka jam'iyyar APC ta anshi Najeriya cikin rikici. Amma jam'iyyar APC ta iyaka ƙoƙarinta, tana kuma kan iyaka ƙoƙarinta, kuma ba za a gaza ba. Yanzu da ake ta yunƙurin kawo sabon tsarin ingiza matasa gaba, tare da biyayya da a gare mu, mu da mun ka hito daga cikin al'umma grassroots, mun san kukan al'umma, mun san damuwar al'umma, kuma shirye muke da mu yi abin da ya kamata a yi don biyan bukatun al'umma.
To ina jin bari mu dasa aya a nan. Ila wani lokaci kuma za mu sake dawowa. Don na san awa 1 zuwa 2 ko 3 ba ta isa ka. Wanda kuma na san a yanzu kusan ofishin ka tsaye yake domin ganin cewa ya isar da saƙon jam'iyya da kyautata hulɗa tsakanin jam'iyya da shugabanni a inda aka tunkara. To ranka ya daɗe, muna godiya bisa wannan karamci na ziyartar mu a lokaci bayan lokaci.
Suleiman, ina godiya, amma kamin a ruhe ba zan gushe ba sai na sake kiran da na saba yi, shine al'umma mu ci riba, mu ribaci shi wannan lokaci da muke ciki na watan azumi wurin dagewa da addu'o'i da fadanci ga mai mu mai sama, Allah Ubangiji Ta'ala ya yaye muna damuwar da muke ciki. Idan Allah ya kalli kukanmu ya karɓi addu'ar mu, sai ya riƙa hannayen shugabanninmu ga ƙoƙarin da suke yi da hoɓɓasa da suke yi na ganin cewa an cimma wa zaman lahiya. Don ko ba ko ina ba, Nan yankinmu na arewa maso yamma, musamman mu da riƙe da jihohi bakwai a yankinmu na arewa maso yamma, na fama da matsala ta rashin tsaro nan da can. In Allah ya ga dama ya riƙa hannayen shugabanninmu, suna iya kai ƙoƙarin su, musamman nan jihar Zamfara da muke ciki, ko kana so ko baka so, ko baka ƙaunar mai daraja gwamna Bello Matawalle, akwai abu guda da baka iya anshewa gare shi, cewa yana iya kai ne ya ga matsalar tsaro ta kai ƙarshe. A riƙa da addu'a. Ko mai daraja gwamna Bello Matawalle ne ko ma wane ne a sauran jihohi, in addu'a ta yi tasiri, Allah zai kalle mu da idon rahama, ya yahe mana kurakuran da an ka yi, wanda ya jarabce mu da matsalolin da annan, ya riƙa hannayensu, buƙata ta biya. Ba zan gushe ba ina wannan kira, al'umma mu dage ga addu'a.
To muna godiya Da gaske a sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC mai kula da jihohin Arewa maso yamma, Honorable Musa Mai Lafiya ma da kenan aka ji mun zanta da shi kai tsaye a wannan tasha ta Gold City FM, tare da rakiyar malami, shugaba kuma gogagge a ɓangaren ilimi, mai girma sakataren ilimi, babban sakataren ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Attahiru.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, muna godiya ƙwarai da gaske, da kuma shugaban makarantar Jeka Ka Dawo ta Sambo, wato Sambo Secondary School, Musa Yahya Faila, barka da ƙoƙari, da kuma Honorable Abdulwali SSA, muna godiya Abdul, da kuma abokin aiki Honorable Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi SSA, to muna godiya. To a madadin lokacin shugabannin sassan zartaswa na wannan tasha bisa jagorancin General Manager Injiniya Sani Aliyu Gusau, da kuma lokacin abokanan aiki gabaki ɗaya, musamman mai gabatar da shirshir a daidai wannan lokaci, wato Bello Abubakar Gusau, Suleiman Lauli Gusau ke muku sallama da fatan alkhairi.